Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ina zan gan shi? Kashi na 7. Hannunsa ta yi saurin riƙewa, don Allah ka yi haƙuri, ba na so. Bai kula ta ba sai ma ƙara ci gaba da abin da yake. Kuka ta fashe, don Allah ka bari, akwai aure a kaina. Sakinta yana mata mugun kallo, sannan ya shawo wuyanta. Yaushe kika yi aure? Wa kika aura? Cike da ƙaraji da zare idanuwansa da suka sauya launi zuwa ja yake maganar. A kiɗime Batul ke kallonsa ba tare da ƙwaƙƙwaran motsi ba. Ita kanta bata sanya an kai ta ce akwai aure a kanta ba. Baki na rawa ta ce, ban sani ba, na dai san ina da aure, don Allah ka bari. Fuska ɗaure ya ce, ni za ki raina wayo, gaya min wa kike aure, waye mijin? Shiru ta yi banda matsar kwalla da take, shakar da ya yi ma wuyan ta ma ya ishe ta, yau za ki san ba a raina min wayo. Fisgo ta yi suka faɗa toilet da ke ɗakin, duk ta firgice ta rasa uwar me zai mata. Bowl mai faɗin da ke cikin jacuzzi ya kunna ruwan sanyi ciki, sannan ya kashe bayan ya cika. Kallon ta ya ce, yau dole ne ki gaya min waye mijinki. Wuyar ta ya damƙo, gashin kanta ya zubo don tuni hular kanta ya fice. Kallon yalwan gashin yake yi, ya ɗauke kai. Tuni Batul ta rikice a tunanin ta wanka zai mata, sai kuma ta ga ya tsugunar da ita haɗe da tura kanta cikin ruwan. Ihu ta saki bayan ya ciro kanta daga cikin ruwan. Waye mijinki? Ya faɗi fuska ba annuri. Iya galabaita Batul ta kai ga ruwan bai ɗan banzan sanyi. Tsabar mugunta sai kanta yayi sakanni yake fidda ta. Na kasa numfashi, don Allah kar ka kashe ni. Ta faɗa numfashi sama-sama, ido jajir. Tambayar ta ya kuma yi, ta yi shiru ba amsa, ƙara danna kanta ya cikin ruwan sannan ya fiddo ta. Kuka sosai ta fashe da shi. Ka yi haƙuri, na kasa tuna waye mijin. Murmushin mugunta ya saki ya kuma danna fuskar ta ciki. Kusan sau huɗu ya yi ba ta da niyyar gaya mai waye mijinta. Cikin fusata ya ture ta, santsin ruwan da ke gurin ya kwashe ta ta faɗi ƙasa. A take bakinta ya fashe, jini ya hau tsilala. Ko kallon ta bai yi ba, ya yi hanyar ficewa sai kuma ya dawo ya damƙi wuyanta. Na baki nan da 24 hours, idan baki gaya min waye mijinki ba, abin da yafi wannan zan miki. Take yatsun kafar ta ya fice a fusace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kadai Batul ke ambata cike muryar kuka mai tsuma zuciya. A gaba ɗaya jikinta raɗaɗi yake mata, kanta wani irin azababban ciwo yake mata. Kuka kaɗai take tana da na sanin kawo kanta gidan RMD da yake barazanar kashe ta. Da yanzu tana gidan Mamuda bawan Allah hankalinta kwance ba tare da yayi gigin taɓa lafiyar jikinta ba. Sai yanzu ta tabbatar ƙauyenta shine birninta, talaucinta shine kwanciyar hankalinta. Ina amfanin an wadata ta da komai amma ba kwanciyar hankali. 24 hours da ya bata kaɗai ya fara firgita ta. Miƙewa ta yi tsaye da ƙyar tana faɗin, gidan nan ba gidan zamana ba ne, muddin na ƙara kwana ɗaya sai dai a fita da gawata. Fitowa ta yi daga ɗakin ta yi hanyar stairs ba tare da ta leƙa ko ɗakinta ba. Gudu gudu sauri sauri ta fice waje ba tare da kowa ya ganta ba. Tsakanin cikin gidan da gate ba ƙaramin nisa ne da shi ba. Haka ta taka ta ƙarasa. Securities huɗu sanye da uniform ta gani, har da mata biyu cikin su. Ko kallon su bata yi ba, ta hau ƙoƙarin buɗe gate ɗin. Kallon ta suka suka ce, ba a fita sai da izinin oga. Ni ba a gidan nan bace, ku bani guri. Ta faɗi tana hararar su. Damƙo hannunta mata biyun suka yi suna faɗin, oga ya ce kar mu bari ki fita. Hankali Batul a tashe ta hau musu magiyan su barta, ko kallon ta basi ba, suka cicciɓe ta zuwa cikin gidan. Direct inda suka hango RMD tsaye suka kai ta. Wani wawan mari ya sakar mata a fuska ya ce, my prince, ba a fita a gidan nan sai da izini na. Ba fita zan yi. Ta faɗi fuska jajir, ko ganin haske ba ta yi sosai tsabar azaba. Ce ma security ɗin yayi suka ta upstairs inda ɗakin ta yake, sannan ya kalle ta ya ce, 23 hours 30 minutes remaining. Zazzaɓi mai zafin gaske ta kwana da shi ba tare da rintsawar kirki ba, har kusan 11 tana lulluɓe cikin bargo bata sauko breakfast ba. Turo ƙofar ɗakin Mardiya ta yi haɗe da sallama, can ta hango ta dunƙule ƙarƙashin gado tana freezing. Ƙarasawa bakin gadon ta yi da azama ta yane bargon. Prince, baki da lafiya? Hannu ta kai bisa jikinta, zafi rauta ji, ta yi azaman cire hannun. Kuka Batul ta fashe da shi, ta riƙo hannunta. Sista Mardi, don Allah ki taimake ni na bar gidan nan. Haba Prince, ke da baki a cikin hankalinki, ta ya zaki ce haka? Ki yi haƙuri har memories ɗinki ya dawo. Na yi alƙawarin mai da ki masarautarki da kaina. Kuka sosai ta kuma fashewa da shi. Ta yi da na sanin ce musu ta yi losing memory.
Gashi tana son barin gidan, sun ƙi yadda. Lallashi da ban baki Mardiya ta hau bata, da ƙyar ta bar kuka bayan Mardiya ta ce mata za ta kai ta asibiti. Daɗi ta ji a ranta, ta fara tunanin yadda za ta tsere daga can. Zaune yake falo yana sipping kofi da ke riƙe hannunsa cikin mug. TV da ke kunne yake kallon labaran duniya. Cikin takun sauri mai ɗauke da tashin hankali ta sauko ɗayan daga cikin kujerun ta nufa, lalabar mukullin motar ta da ta cilla gurin. "Sweetie, Prince ba ta jin daɗi, zan kai ta asibiti," ta faɗi tana ci gaba da lalubanta. Ganin mukullin ta yi, ta juyo tana faɗin, "Barin ɗauko ta." Taku ɗaya biyu ta yi da niyyar haurawa sama, ta ji ya kira sunanta. Tsayawa ta yi tana kallon sa, bai kalle ta ba. Fuskar sa na bisa TV ya ce, "Babu asibitin da za ku je." "Sweetie, don Allah ka bari mu je. He needs a doctor." Diya. Ya kira sunanta a tsawace, kallon ta ya fuska ɗaure. "Na je ba za ku ba, ko ma ki zauna." Tuni Mardiya ta tsorata, ya rikide mata ainihin Mr. Rashid ɗin da ta sani. A dalilin mene? Ummi je zai mata tsawa, ta faɗi a zuciyanta. Jiki ba laka ta taka kujerar da yake zaune ta zauna gefe da shi a ɗan rakuɓe. Wayarsa ya fiddo ya kira Dr. Ramlatu, suka yi magana sannan ya kashe. Shiru ne ya ratsa tsakaninsu, kowa da abin da yake sakawa a zuciyarsa. Bayan minti 15 Dr. Ramlatu ta ƙaraso gidan, gaisawa suka yi, ya miƙe raka ta ɗakin Batul. Kwance take tana jiran shigowar Mardiya, ganinsa ya banko ƙofar ɗakin yasa ta razane. "Shigo dakta," ya ce da Dr. Ramatu da take biye da shi a baya. Sauran rufe idanu ta yi kamar mai bacci, amma tuni ya san ba baccin take ba. Taɓa jikinta da aune-aune dakto ta yi, sannan ta rubuta mata magungunan buƙata, ta miƙa mai takarda tana faɗin, "Mura ya haddasa mata zazzaɓi. Fono dole ta kiyaye amfani da ruwan sanyi." "Ok," ya faɗi haɗe da godiya. Bai karɓi takardar ba, ya ce ta baiwa Mardiya da ke ƙasa ta je ta siyo. Sallama suka yi ta sauka ƙasa. Mardiya bata kawo komai a ranta ba, ta amshi takardar ta fice zuwa famasi da azama. Jin alamun shiru ya sa Batul buɗe idanu. Karab suka yi ido huɗu da shi. Tsaye yake yana kallon ta, hannunsa biyu bisa ƙirjinsa ya yi folder. Murya can ƙasa ya ce, "Prince, ya jikinki?" Ƙarashe magana ya haɗe da zama kan gadon, fuskokinsu na fuskantar juna. Janye jikinta ta yi gefe tana ƙara lulluɓewa, ba ƙaramin shayinsa take yi ba, sai ka ce ba shi ya jaza mata zazzaɓin ba. "Da sauƙi," ta amsa mai cikin murya kamar za ta yi kuka. Hannu ya sa ya cire bargon, ya rage daga ita sai ƙaramin nitai da ke jikinta. Saurin takurewa ta yi gurin guda haɗe da kawar da kai gefe, tsoronta ɗaya kar ya dawo mata da batun tambayarsa. A dirganta awanni 14 suka rage ta bashi amsa, sai dai har yanzu bata san abin da za ta faɗi mai ba. "Tashi ki wanka," ya ce da ita. Raurautai da idanu, "Sanyi nake ji." Cikin zafin nama ya miƙe hada da sunkutar ta zuwa toilet. Kuka ta fashe da shi tana roƙonsa, a tunaninta abin da ya mata jiya zai sake. Dire ta yayi ya haɗa warm toilet cikin jacuzzi. Kallon ta yayi ya ce, "Ba za ki shiga ba sai na tura ki ciki." "Zan shiga," ta faɗi haɗe da rabawa ta gabansa. Taɓa ruwan ta yi, ta ji da ɗumi, sannan ta kalle sa, "Dan Allah ka fita." Harara ya kai mata, "Kina gamawa make sure ki zo downstairs breakfast." Kai ta girgiza alamar e, ya juya ya fice daga ɗakin. Yinin ranar ‘yar gata ta zama daga shi har Mardiya lallaɓa ta suke, duk abin da take so shi suke yi. Ƙoƙarin kame kanta kaɗai take gudun kar gata yayi yawa ta fara wuce gona da iri. At least Rashid ya ƙyale ta, bai kuma mata batun komai. Opportunity kaɗai take nema ta fice ta bar gidan, sai dai ta lura babu daman hakan saboda tight security na gidan. Babban tashin hankali shine idan ta koma gida me za ta ce ma Mamuda da Inna, don kuwa ƙaryarta ta ƙare, asali ma ƙarya ce ta sanya ta cikin ukubar da take ciki a yanzu. Washe gari guraren 2 na ranar ta ga ana ta dafe-dafe da gyaran ko'ina na gidan. Mardiya sai up and down take tana aikace-aikace, sai kusan 5 ta ga sun kammala. Mamaki ke cinta, ta rasa wanda za ta tambaya what the occasion is all about. Tana daga falo ta kwallawa Altine, da azama ta zo haɗe da dukawa ƙasa. "Altine, yi min tausa," ta faɗi. "To ranki shi daɗe," Altine ta faɗa tana washe baki. Tausar ta hauyi mata cikin ƙwarewa da hazaƙa. Tambayar ta take so ta yi amma ta kasa, da ƙyar dai ta samu courage ɗin tambayar ta, ko baƙi ne za su zo? Ƙara washe baki Altine ta yi ta ce, "Momi ce za ta dawo, mahaifiyar mai gidan." Wurin idanu Batul ta yi, gabanta na dukan uku uku. Fatanta ɗaya, Allah ya sa matar mai sauƙin kai ce, in dai ta biyo ɗanta a mugunta, lallai kuwa kashinta ya bushe.
6 motar Mom ta diran gidan a gidan. Ajiyar zuciya mai ɗauke da relief ta sauke tana shakar sassanyar iskar da ke bazama a farfajiyar gidan. Cikin takun takama ta ƙarasa takawa bakin ƙofar falon gidan cike da mamakin Altine bata zo tarbarta ba. Turo ƙofar falon ta yi ta kutsa ciki kai ba tare da ta yi sallama ba. "Altine!" Ta kira sunanta ganin ta duke ta nema Batul tausa. Duk a tunanin Mom Mardiya ke kwance gurin. Ganin Mardiya na saukowa daga stairs fuska ɗauke da fara'a yasa ta ƙarasa shiga cikin falon. "Sannu da zuwa, Mom," Mardiya ta faɗi. "Yauwa," Mom ta amsa cikin ƙaguwa da ganin waye hakimce kan kujerar falon gidanta. "Baƙuwa muka yi," ta faɗi tana kallon Batul da ke ƙoƙarin miƙewa zaune tana sosa idanu. Don tuni bacci ya kwashe ta, jin surutu ya sa ta farkawa. Ido huɗu suka yi, ta yi azamin miƙewa tsaye a ɗan firgice. "Ina wuni? Sannu da zuwa," ta faɗa murya sarƙe, gabanta na faɗuwa sakamakon gane Mom da ta yi wace ce ta kira ta da almajira a pointing mention. Kallon wulaƙanci Mom ke mata, a ranta tana faɗin wanne ne karo na uku da take ganin yarinyar nan, amma me ya kawo ta gidan nan? A fili ta ce, "Wace ke? Daga ina? Gurin wa kika zo?" A tare ta jewo mata tambayoyi fuska ba annuri. Karaf Mardiya ta amshe da cewa ta yi losing memory ɗinta. Abu ɗaya muka sani game da ita shine he is a prince. Murmushi da bai kai zuci ba Mom ta yi, ta ce, "Prince my pot. Da yake ba ku da hankali, wannan ta yi kamar da prince? He looks more like a gold digger." Shiru Batul ta yi kamar ruwa ya cinye ta. Fusgo ta Mom ta yi da ƙarfin gaske, ta riƙe ta kam cikin ƙaraji da zara idanu ta ce, "Nawa kike so na baki ki fita daga rayuwarmu? Kin san dai na san ki, duk wani cunning moves ɗinki ba zai yi aiki a kaina ba." Fashewa da kuka Batul ta idan ba ƙaramin riko ta yi mata ba, ita ba kuɗi take so ba. Asali ma idan za a buɗe mata gate fecewa za ta yi, sai dai mamaki take yadda Mom ta gane ta so easily. Don ko ranar dinner ba wani kallon ƙurilla ta yi mata ba. Matsowa Mardiya ta yi ta cire hannunta daga mugun rikon da ta yi mata, ta ce, "Please Mom, ki yi haƙuri ki barta, ba ta da isasshen lafiya, ina kika santa?" Nisawa Mom ta yi, "Ban santa ba. All I know is sai ta bar gidan nan yanzu," ta faɗi haɗe da ƙara riƙo hannunta. Janta ta yi bakin ƙofar falon haɗe da hankaɗa ta waje, ta faɗa jikinsa da yake ƙoƙarin shigowa. "Mom!" Ya kira sunanta cike da ɓacin rai, ya san za a rina. Yasa yake ta sauri don ya iso gidan opportunity traffic jam ya tsayar shi. "For goodness sake, Mom, me ta yi miki daga zuwanki?" Ya faɗi yana riƙe da ita suka shigo ciki. Kuka sosai Batul take, ta ga samu ta ga rashin da tuni ta ware. Dogon surutu ne ba za ta iya ba, balle akan matsiyaciyar yarinyar nan. Abu ɗaya ta sani shine ba za ta bari ta zauna mata gida ba. Kallon su ta yi tana girgiza kai, a ranta tana faɗin ba zai yiwu ba. Almajira da ɗanta over her dead body. Bata ce uffan ba, ta wuce ɗakinta da ke nan ƙasan, handbag ɗinta ta dire, ta ɗau wayarta ta kira Hajiya Safara. Sun jima suna magana sannan ta katse cike da tsananin ɓacin rai. "Hope bata ji miki ciwo ba?" Ya faɗi yana ƙarewa jikinta kallo. Kai ta ɗaga mai, bata bar kukan ba. Ya ce, "Ki shiru, bana son kuka. Very soon zaki bar gidan nan, kin ji?" "Okay," ta faɗa a raunane. Numfasa Mardiya ta yi, "Sweetie, ko dai na kai ta gidan Umma ta zauna?" Kallon baki da hankali ya yi mata, yadda ya tsani Hajiya Safara ko makiyinsa ba zai kai gidan ba, balle ma Batul, duk da ba son ta yake ba, ta ci albarkacin mahaifinta. "Babu inda zata," ya faɗa a taƙaice. Jan ta suka haura sama, Mardiya ta bi su da kallo, zuciyarta na zayyano mata abubuwa iri-iri. Da dare kowa daban ya ci abinci a ɗakinsa. Da ka ga su huɗun ka san ka ba sa cikin walwala, kowa da abin da yake sakawa a ransa. Da safe Mum ce ta fara zama dining yin breakfast, sannan Mardiya da Rashid suka sauko. Gaida ta suka yi, ta amsa da fara'ar ta tamkar ba abin da ya faru. "My boy, ka yi resuming work?" "Not yet," ya faɗa fuska ba yabo ba fallasa. "Allah kai mu, amin," ya amsa a gajarce. Serving ɗinsa Mardiya ta suka fara ci a tsanake. Altina ta ƙara so riƙe da plate ta ɗiba abincin za ta wuce. Mum ta dakatar da ita da cewa, "Ke, ina za ki je da abincin nan?" Altina ta ce, "Anti Prince zan kaiwa." Takaici ne ya cika ta, kalmar prince da suke ambata yana mugun ƙona mata rai. "Ajiye ki wuce aikinki," ta faɗi. Ajiyewa Altina ta yi ta bar gurin. Miƙewa ya haɗe da ɗaukan abincinsa ya bar gurin ba tare da ya kalle su bai haura sama. Tsaki Mom ta ja haɗe da dangwarar da spoon ɗin hannunta. Kallon Mardiya ta da ita ma kallonta take, ta ce, "Ban taɓa ganin shashasha kamar ki ba. Da wayewarki da komai, kalli yadda mijinki ke tashi zaune kan shegiyar yarinyar can, amma ko a jikinki." Ga lala Mardiya ta tana kallon ta ta ce, "Ni ban ga wani abu a ciki ba."
Shi ya yi causing accident ɗinta, so kin ga dole ya damu da ita. Harara ta kai mata, jiya da yake rungume da ita duk damuwar ce komi. Shiru Mardiya ta yi tana gaskata zancen mom, ta ci gaba. Dole mu sa hannu tare mu san yadda ta bar gidan nan. Ware idanu ta yi, me yayi zafi haka? Please mom, ki bari ta yi regaining memories ɗinta. Ni dai ba hannuna ciki, dama ke da Umma kun saba kulle kullen ku, ni dai ba da ni ba. Gwaɓe mata baki mom ta yi, ta miƙe tana cewa, "Wawuyar yarinya." Turo baki Mardiya ta yi tana gunguni. Ita dai bata ga wani abu tattare da Prince ba da ake son barin ta gidan, asali ma tausayi take bata. Sai take tsakiyar ɗakin tana kaiwa da komowa, jikinta sanye da yar figiyar rigar bacci. Saƙa da warwara na abin da za ta faɗa mai take, shawara ɗaya ta yanke na faɗi mai gaskiyar wace ce ita. Idan har ta faɗa hakan kaɗai zai sa ya barta ta bar gidan a sawwaƙe. Tura ƙofar ɗakin ne sa ta ta ɗan firgita, shigowa ya fuska murtuke, jiki na rawa, ta ɗau zani ta ɗaura tana faɗin, "Ina kwana." Bai amsa ba, ya miƙa mata plate ɗin hannunsa. "Bana jin yunwa," ta faɗi a raunane, ba ta da niyyar amsa. Mugun kallo ya kai mata, ba shiri ta amsa haɗe da matsawa lungun gadon ta zauna. Zama ya kan sofan ɗakin haɗe da shigiɗewa. Fuskarsa na kallon sama. Kasa cin abincin ta yi, tana jujjuya spoon ɗin hannunta. So take ta gaya mai amma tana tsoro. Da ƙyar ta samu courage ta miƙe ta ɗau mayafi ta ƙarasa gabansa ta zauna. "Don Allah ka yi haƙuri ka bar ni na tafi." Yana jin ta bai tanka ba, sai ma rintse ido da yayi kamar mai bacci. Ta ci gaba, "Ni ba 'yar kowa bace a garin nan. Asali ma ƙarya na yi da nace ni jinin sarauta ce." Ko motsi Rashid bai yi ba, banda kasa kunne da yayi yana sauraron ta. Bata ɓoye komai na rayuwarta ba, ta kwashe ta faɗi mai, sannan ta haɗa da cewa, "Ina son mijina, don Allah ka bar ni na tafi na nemi gafararsa." Ƙarasa magana ta yi cikin shesheka, shiru ne ya ratsa sakanni su na mintuna 5, sannan ya buɗe ido yana mata kallon mamaki. "Prince, yaushe kika iso nan? Kukan me kike? Kin gama cin abincin?" Ya faɗi murya ƙasa-ƙasa kamar wanda ya farka daga bacci. Gabanta ne ya faɗi, ba dai bai ji abin da ta ce ba, murya sarƙaƙe ta ce, "Ban gama ba ma." Mugun kallon ya kai mata, cikin tsawa ya ce, "Zaki tashi a nan ko sai na mare ki?" Tsim ta miƙe tana son tambayarsa ko ya ji, amma tana tsoro ganin yadda ya ɗaure fuska. Miƙewa ya fice daga ɗakin, tana bin sa da kallon baƙin ciki da takaici. Ajiye plate ɗin ta yi gefe tana rusa kuka. Ofis ɗinsa na cikin gidan ya nufa ya zauna haɗe da dafe kansa. Maganar zuciya yake, "What next? Tunda ta yi confession, sai dai ban santa yake ba, balle ya ci gaba da zama da ita." Kwafa yayi yana neman mafita. Chance ɗaya zai bata ta yi providing kanta, idan har ba ta yi ba, he has no choice da ya wuce ya rabu da ita for good. Kusan awa 4 ya kwashe gurin yana sake-sake. Daga can falon ƙasa ya fara jiyo hayaniyar, kamar ya share sai kuma ya fasa sakamakon muryar mom da ya jiyo tana tsine-tsine. Fitowa ya da azama ya iske 'yan sanda kusan 10 tsaye a falon mom na yi musu bayani cikin ɗaga murya. Mardiya na tsaye gefe tana sauraron ta. "Me ke faruwa ne?" Ya faɗi yana kallon mom. "Sata aka min a cikin gidan nan." Kallon ta yake ya kasa gaskata zancen. Me yasa tun da ba a yi satar ba sai yanzu daga zuwanta? Me aka ɗauka? "Sabon gold earring da na zo da shi is missing." Cikin huci ta ƙarashe maganar, kallon 'yan sandan ta yi ta ce, "Ku yi searching ko ina na gidan, including the rooms." "To Hajiya," suka faɗi a tare haɗe da fara dube-dube. Murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Mom, me yasa baki gaya min an miki sata ba? Za ki yi alerting police." Harara ta kai mai, "Na yi laifi sai ka dake ni." Matsawa ta yi can gefe ba tare da ta tsaya sauraron sa ba. Mardiya ce ta matso gare sa ta ce, "Cikin mu dai ba ɓarawo. I think ko mom ta yi misplacing earring ɗin wani gurin." Shiru kawai yayi bai ce komai ba, ya san drama ne kawai mom take, babu wani gold ɗinta da aka sace. "Mu je sama. Ku yi checking duka ɗakunan," mom ta faɗi tana musu jagoran hawa saman. Da azama ya bi bayan su yana faɗin, "Mom, don Allah ki bari, I will get you a new one." Banza ta yi da shi suka ƙarasa hawa direct ɗakin da Batul take suka fantsama ciki. Ran Rashid ya ɓaci matuƙa, daɗin abin ma bata ɗakin, tana toilet tana wanka. Bakin ƙofar toilet ɗin ya ja tsaya gudun kar ta fito su ganta. "Lungu-lungun da saƙo ku tabbata kun duba, 'cause I don't trust her." Mom ke magana a yayin da 'yan sanda sai bincike da buɗe-buɗe suke. Ita dai Mardiya kallon su take cike da haushi, don kuwa ba za ta bari amma ɗakin ta iskancin nan ba. Daga filo ɗaya daga cikin 'yan sandan yayi, sai ga dan ƙarerriyar earring na gold shimfiɗa gurin. Ɗauka yayi yana faɗin, "Hajiya, wannan ne?"
Kwarai kuwa shine, ta faɗa haɗe da dafe ƙirji cike da mamaki, ta kuma cewa DPO, tana wanka, ku shiga ban ɗaki ku kama ta kar ta gudu. Mamaki ne ya kama Rashid, wannan wani irin abu ne mom ɗinsa ke yi haka? Ya san Batul da ƙarya ba dai sata ba, idan ma sata ta yi, how come ta sace one earring? Wata zuciyar ta ce mai it can be possible, maybe sayarwa za ta yi ta yi kuɗin da data da ta jima tana mafarki zama mai kuɗi. Saurin kawar da tunanin yayi yana girgiza kai, "Mom, dan Allah ki haƙuri, na san baki son zaman prince a gidan nan, insha Allah yanzu za ta bar miki gida." Mugun kallo ta je fesa da shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku jira mu a zuwan shiri na gaba. Kada dai ku manta danna liking, comments tare da yin share.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.